Maganin fibroid wadda ake warkewa gaba ɗaya da izinin Allah, ba sai an yi aiki ba. Domin har yanzu dai likitocin zamani ba su gano dalilan da ya sa fibroid take fitowa ba. Mu kuma a namu likitancin Musulunci, fibroid gaskiya yana da alaƙa da kansa. Ko ma dai menene, ki nemi waɗannan abubuwa guda shida da zan faɗa. Shine garin ruman, garin ghirfa, garin sanamaki, garin hulba, sannan garin tin, sai kuma bagaruwa ta waje, ba ta gida ba, ta waje. Sannan adadin su ana so ya zama ɗaya. Idan daga cikinsu ɗaya kasance cokali biyar biyar ne, to dukkansu ana so su zama cokali biyar biyar. Za ki dinga tafasa teaspoon da safe, teaspoon 2 kina sha. Idan kika sha, karki breakfast sai bayan minti 30. Misali kina shan, misali kina breakfast ƙarfe 7, to ki sha tun ƙarfe 6:30. So insha Allahu in kina haka za ta faffashe ba tare da wani matsala ba. In Allah yadda za ki warke. Da Allah ku yi sharing domin 'yan uwa su amfana. Da yawa ana fama da wannan kuma suna shan wahala sosai. Idan mutum ɗaya ya rayu, to kamar ka raye al'umma ne in dai ya rayu a dalilinka. Allah Ubangiji ya sa mu dace, ya ba mu kowa lafiya mai amfani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.